أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora a kan darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma a cikin Suratul Ankabut. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 13. Bayanai da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi game da makircin kafirai da gadar zare da suke shirya wa mu'minai akan su ja su zuwa ga hanyarsu, wadda za su iya faɗa da baki sukan gaya mishi da baki, wadda ba za su iya gaya mishi da baki ba sukan zo da tsari wadda zai bayi mu'mini ya koma kan hanyarsu. Ittabi'u sabilana wal nahmil qatayakum. Allah ya ce wa ma hum bihamilina min qatayahum min shay'in. Ba wadda zai iya ɗauka maka abin da kai na ɓarna na laifuffukanka a gaba ga Allah ranar alkiyama. Duk wanda ka bi shi akan ɓata, wadda ka bi shi akan ɓarna, ya ɓata, ya ɓatar da kai, kai ma ka zan ɓatacce. Sannan kai kuma ka guji zama sanadiyar ɓatan wani ko lalacewan wani. Duk abin da yake ɓarna ne, kar ka sa hannunka a cikinsa. Yadda aikin alkhairi yakan gudana ga ɗan adam har bayan rayuwarsa, to haka kuma aikin sharri yake gudana akan ɗan adam har bayan rayuwarsa. Mun yi bayani game da wannan ɗan Annabi Adam alaihi salatu wassalam da ya fara sunnanta kisan kai. Annabi ya ce har tashin alkiyama kashe-kashe da za a yi ta yi yana da kamisho a cikinsu. To haka duk wadda ya nusar ya shiryar zuwa ga wani aikin alkhairi da za a yi a bayansa, to wannan alkhairi shi ma ya zama mai sadaka mai gudana kuma a bayansa har ranar alkiyama. Allah ya samu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 14. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
بسم الله الرحمن الرحيم. ولقد أرسلنا نوحا إلى قومه فلبث فيهم 1000 سنة إلا 50 عاما فأخذهم الطوفان وهم ظالمون. فأنجيناه وأصحاب السفينة وجعلناها آية للعالمين.
Allah ya ce wa laqad arsalna Nuhan ila qaumihi. Allah ya ce haƙiƙa mun aiki Annabi Nuhu zuwa ga mutanensa. Idan ana maganan da'awa, to Annabi Nuhu shine liman, shine farkon manzo da Allah ya tayar a duniya baki ɗaya. Yana kuma daga cikin ulul azmi minar rusul. Shine manzo na farko. Lokacin da duniya ta lalace, shirka ya watsu a bayan ƙasa, Annabi Nuhu Allah ya fara tayarwa.
Ya ce ya kira a daina shirka da Allah. Allah ya ce, walaƙad arsalna nuhan ila qaumihi, haƙiƙa mun aiki annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zuwa ga mutanensa. Falabitha fihim alfa sanatin illa 50 ama. Allah ya ce ya zauna a cikinsu yana da'awa yana karantas da su shekara 1000. Allah ya ce shekara 50 ne babu. Shekara 950 wannan duka da'awa ake yi. Alƙur'ani kenan. Duk abin da ka ɗauko to Alƙur'ani sai nuna maka limamin ku a wannan layin. Aikin arziki ne ko aikin rashin arziki ne. Kuma wannan da'awa ta shekara 950 ba fa da'awan sati-sati ba ne. Ba fa darasi ne ko wa'azi ne da ake ƙarshen wata ƙarshen wata ba. Inni da'autu qaumi laylan wa nahara.
Inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'a'i illa firara. Wa inni kullama da'awtuhum litaghfira lahum ja'alu أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا.
Yace Allah inni da'autu qaumi laylan wa nahara, ya ce da'awa na yi dare da rana. Yanzu darussan galibi ba sati sati ake yi ba. Laylan wa nahara. Thumma inni a'lantu lahum wa asarartu lahum israra. Yace kuma na yi da'awar a bayyane a sirrance, na yi gungu gungu kuma na yi mantuman. A'lantu lahum shine yadda muke yin nan, ba kowa yana ji ba. Wa asarartu lahum israra, kuma in bi mutum gefe in kira shi, ce mishi abawa ne. Za a ce ku ne manya a gari, ku ne kuma kuke barna a cikin gari. Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shekara 1000 shekara 50 ne babu. Wannan fa banda shekarunsa. Abdullahi dan Abbas ya ce sai da ya shekara 40 kafin aka naɗa shi a manzo. Yayi shekara 950 yana wa'azi. Kaga a shekara 1000 shekara 10 ne babu a rayuwarsa. Bayan an yi tufana an gama ya ƙara shekara 40 kafin ya mutu. Kaga an haura 1000. Kaga kai yanzu shekarunka ai san maka akai. Allah ya ce illa kamsina aman, shekara 50 ne babu a shekara 1000. Fa akhadhahum at-tufan wa hum zalimun. Allah ya ce tufana ya kama su, ma'ana tufana ta halakar da su alhalin suna azzalumai. Fa anjaynahu wa ashabas safina. Allah ya ce sai muka tseratar da annabi Nuhu alaihi salatu wassalam da kuma jama'ar da ya ɗiba a cikin jirgin ruwa. Waja'alnaha ayatan lil alamin. Allah ya ce muka sanya wannan jirgin ruwan ta zama aya ga dukkan talikai. Don a cikinta aka ɗebo kowa da komai, tukunna aka halakar da kowa da komai. Awakinku a ciki aka ɗebo su, iyayenku a ciki aka ɗebo su, komai aya ce ko ba aya ba? Aya ce. Kamar yadda muka faɗa, annabi Nuhu alaihi salatu wassalam shine farkon manzo. Lokacin da shirka ya fantsama a cikin mutanensa, mafi munin abin da za ka samu mutanenka a kai wallahi shine shirka, shine shirka, shine shirka. Mafi munin abin da mutane za su tsinci kansu a ciki shine shirka, shine shirka. Yau an wayi gari shehunnai waliyan da ake naɗa su babu aya babu hadisi, duk sun zama abokan tarayyan Allah. Mafi munin abin da bawa zai samu kansa a ce yana shirka ma.
To wannan shirka ya fantsama a cikin mutane. Allah sai ta da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Ƙalubalen da Annabi Nuhu ya samu, wannan shirka, waɗansu gaggan gumaka, ina jin guda biyar suka riƙe, suka dukufa wajen bautansu koma bayan Allah. Duk wa'azin da Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam zai yi, sai su tara mutane su ce musu ku yi watsi da shi. Wa qalu la tadharunna alihatakum.
وقالوا لا تذرن آلهتكم ولا تذرن ودا ولا سواعا ولا يغوث ويعوق ونسرا وقد أضلوا كثيرا ولا تزد الظالمين إلا ضلالا.
Wa qalu, suka ce wa ƴan uwansu, la tadharunna alihatakum, kar ku yi watsi da gumakan, kar ku yi watsi da waɗannan ababen bauta da kuke bauta musu. Wala tadharunna wadda, kar ku yi watsi da Wadd, gunki ne. Wala suwa'an, kar ku yi watsi da Suwa'a. Wala Yahusa wa Ya'uka wa Nasra, ku riƙe su da kyau, ku bauta musu yadda ya kamata. Wa qad adallu kathira, Allah ya ce sun batar da mutane masu yawa, sun halakar, sun halakar. Ba fitina da za a zo wa al'umma da shi mafi muni kamar a zo musu da wani abu da za su riƙe koma bayan Allah, koma bayan Allah. Ba kuma abin da Allah baya rangwame ranar haɗuwa da shi kamar yi mishi tarayya. Ka duba rahama irin ta Allah, ka duba jin kai irin na Allah. Duk ta inda ka kalli rahamar Allah baka isa ka kalli ƙarshen ta ba. Amma wannan laifi aka ya ce duk wanda ya je gabansa da shi ba zai yafe ba, ba zai yafe ba. Allah kai haƙuri, ya ce ba zan yafe ba. Ai ka san an kai makura, ka san an kai makura. Wa qalu la tadharunna alihatakum, suka ce kar ku riƙe, kar ku yi watsi da ababen bautanku. Wallahi ka kiyayi duk abin da ka gana alaka da shirka. Ita rayuwar nan da ka ganta haka Allah ya yi ta, haka kuma ya tsara ta. Mafi girman abin da yake buƙata a gunmu kada ita shi da bauta. Duk cikin annabawa da manzannin Allah babu Allah, ba kuma wanda ya cancanta a bauta mishi. Ba annabi ko manzon da ya cancanta a bauta mishi. Ba wanda yake da hurumin bauta wallahi malam idan ba Allah ba. Bautan nan kuma ba gaɓoɓi ne kawai suke bauta irin sallah ba, abin da zuciya ke ƙudurcewa, tawakkali shi ma bauta ne. Ina ba bauta ne? Alkashiya, alkauf bauta ne. Dukkansu akwai ɓangaren da suka keɓanta da Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma malam ko baka riƙe haka ba, wahalar da kanka da ka yi. Wadda ya fi kowa wahala a duniya shine wadda ya ɗauki wani hakkin Allah ya ba ma wani Allah. Wallahi malam shi fi kowa wahala, shi fi kowa wahala a duniya. Wadda ya ɗauki hakkin Allah ya ba ma wani Allah, wallahi shi fi kowa wahala a rayuwar duniya. Haka kawai duk ta inda ka juya barazana da ka gani, duk ta inda ka juya barazana ce. Wallahi malam daga lokacin da ka sanya Allah gaba gare ka, wallahi babu abin da zai zama ma barazana da zai raba ka da imaninka. Wallahi babu ma. Babu. Idan ka riƙe Allah, ka ba ma Allah hakkokinsa, ka sha gaban kowa kuma ka sha gaban komai. Ina jin a suratul Zumar ne Allah ya ba da labarin wannan, ya ce ko fihi shuraka'u mutashakisun.
ولقد ضربنا للناس في هذا القرآن من كل مثل لعلهم يتذكرون. قرآنا عربيا غير ذي عوج لعلهم يتقون. ضرب الله مثلا رجلا فيه شركاء متشاكسون ورجلا سلما لرجل هل يستويان مثلا؟
الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Allah ya ce daraballahu wa laqad darabana lin-nasi fi hadha alqur'ani min kulli mathalin. Allah ce mun buga wa mutane kowane irin misali a Qur'ani, la'allakum yatadhakkarun. Allah ce don su wa'azta. Qur'anan arabiyyan ghayra dhi iwajin. Allah ya ce alqur'ani ne, littafi ne balarabe. Allah ya ce wadda ba kwana kwana ko dungu dungu a cikinsa. Dukka dubi annabawan nan, duk wanda Allah ya ɗauko shi sai Allah ya ce mana bawa ne, ba abin bauta ba ne. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Allah ya ce dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah wadda ya saukar wa bawansa alƙur'ani. Waye wannan bawan? Manzan Allah. Bawa kuma zai zama abin bauta? Zurriyata man hamalna ma'a Nuhin.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Allah ce innahu kana abdan shakura. Allah ya ce annabi Nuhu shi ma bawa ne mai godiya. Bawa zai zama abin bauta? To duka annabawa da manzanni. Wadhkur ibadana.
واذكر عبادنا إبراهيم وإسحاق ويعقوب أولي الأيدي والأبصار.
Haji Ibrahim wa Isaka wa Yaquba. Allah ya ce duka bayi ne, kowa da matsayinsa da haƙƙinsa, amma Allah shi ɗaya ne. Ƙur'anan Arabiyan, Allah ya ce Alƙur'ani wato abin karantawa ne balarabe, gaira zai iwajin, wadda bayi da kwana ko dungu-dungu a cikinsa, la'allakum yatafakkarun. Allah ce don mutane su faɗa ku. Sai ce wa daraballahu mathalan masalan rajulan fihi shuraka'u mutashakisun. Allah ya ce ga wani misali da Allah zai buga muku na wani mutum bawa ne, fihi shuraka'u mutashakisun. Wannan bawa a kansa akwai waɗansu mutane da suka yi haɗaka suka saye shi, mutashakisuna, masifaffu. Wa rajulan salaman li rajulin. Allah ya ce wannan kuma bawa ne na mutum guda amintacce. Don Allah kuna gane misalin? Bayi ne guda biyu. Wannan bawan haɗaka waɗansu suka yi suka saye shi, kamar mutum bakwai ko takwas ko mutum 10 suka haɗa kuɗi suka saye shi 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 kaɗansa. Sannan Allah sai ya ce mutashakisun, kuma mutane ne 'yan hayaniya. Kaga wannan bawa ai zai ji jiki. Yana gama ɗiban ruwa ma wannan, wannan zai ce ɗiba mu ruwa. Idan bai dawo ba tun da du masifaffu ne zai ce zai haushi da faɗa. Wa rajulan salaman li rajulin, wannan kuma bawa ne na mutum guda. Allah ce hal yastawiyani matsala? Wahalar waɗannan bayin iri ɗaya ne? Amincinsu iri ɗaya ne? Yanzu ka tsaya ka kalli addini da kyau, galibi ko gumi ka ga mutum yana yarfewa wa cikinsa ne ko 'ya'yansa. Amma ya ce wannan gumin wa Allah nake yarfewa. Saboda haka wahalar da za ka yi, wahalar da za ka yi wajen bautan waɗansu ababa koma bayan Allah, wallahi kana kaɗaita Allah da bauta sai ka zauna lafiya. Wallahi sai ka zauna lafiya. Sai ka zauna lafiya. Shi Allah ai azurta ku yake, wadata ku, tausayin ku yake, jin kanku yake yi, tura ku zuwa garama yake. Wadda ba Allah ba zai iya muku haka ne? Ba zai iya ba. Wadda ba Allah ba ba zai iya ba. Allah ya ce fa'anjainahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamin. Muka sanya ta ta zama aya ga talikai. Saboda ƙalubale na farko da annabi Nuhu ya samu shine makalkale ma waɗannan gumaka da mutanensa suka yi. Abu na biyu, waɗannan shekaru da ya ɗauka yana da'awa. Duk fa waɗannan shekaru da ya ɗauka, waɗanda suka yi imani da annabi Nuhu, waɗansu malamin tafsirin Alƙur'ani suka ce ba su wuce mutum 80 ba. Wannan shekara kusan 1000 da yayi yana da'awa.
Wa ma amana ma'ahu illa qalil.
وما آمن معه إلا قليل.
Allah ya ce ba wanda suka yi imani da Annabi Nuhu sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane. Kaga ƙalubale ko? Yana daga cikin ƙalubale da Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam ya fuskanta, wannan matsalar turjiya da kafirce ma Allah sai da ya shigo har cikin gidansa. Kaga wannan ba ƙaramar jarrabawa ba ce. Matarsa ta bauɗe, ɗansa ya bauɗe. Kana can kana wa'azi, ɗanka na warwarewa. To wannan duka Ubangiji ya buga mana waɗannan misalsalu ne saboda ya nuna ma komai zai iya faruwa. ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط.
ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط كانتا تحت عبدين من عبادنا صالحين فخانتاهما فلم يغنيا عنهما من الله شيئا وقيل ادخلا النار مع الداخلين.
Allah ya ce daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru, Allah ya buga misali makafirai, imra'ata nuhin wa imra'ata lut, matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Me ba?
Ko ƙasa ne inda wannan bai yi na sauran ma ba za su yi.
Na'am, mun gane? Daraba Allahu mathalan lil ladina kafaru, Allah ya buga misali ma waɗanda suka kafirce ma Allah, imra'ata nuhin wa imra'ata lut. Allah ya ce misalin na matar annabi Nuhu da kuma matar annabi Lut. Waɗannan mata biyu kanata ta hata abadaini min ibadina salihin. Allah ya ce sun kasance ƙarƙashin auren waɗansu bayin musalihai guda biyu, shine annabi Nuhu da annabi Lut. Fa khanatahuma, sai suka ha'inci mazajensu ta hanyar kafirce ma abin da mazajen suka zo da shi. Falam yugniya anhuma min Allah shay'a. Allah ya ce sai ya zaman su a ƙarƙashin waɗannan manzanni, waɗannan annabawa bai wadatar da su komai a wajen Allah ba. Ko ubanka annabi ne, kai in ba mutumin kirki ba ne ba zai amfane ka ba. Nagartarka ita ce ake kallo a musulunci. Falam yugniya anhuma min Allah shay'a. Zaman su ƙarƙashin waɗannan manzanni bai amfanar da su komai a wajen Allah ba. Wa qila dakhulan nara ma'ad dakirin, aka ce ku wuce ku shiga wuta tare da masu dawwama. Matar annabi Nuhu da matar annabi Lut. Kaga kenan addini ba ɗan gida ba ne, na wanda yayi ne Malam Muhammad, na wanda yayi ne, na wanda yayi ne addini, na wanda yayi shi ne. Ba magana ne na daga wani gida ka fito ba, ba magana ne na daga wani gari ka fito ba, ba magana ne na kai wace kabila bace. Wannan duka jahiliya ce da har yau mutanenmu sun gagara cire wannan rigar ta jahiliya daga wuyansu. Ran da annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi Fathu Makka, yana daga cikin jawabai da ya yi ma al'umma, ya ce ya ayyuhan nas, ya ku mutane, ya ayyuhan nas. Annabi ya ce ya ku mutane, inna Allaha azhaba ankum ubbiyatal jahiliya. Ya ce Ubangiji ya tafiyar muku da ji da kai da isa na jahiliya, wa fakraha bil aba, da ji da isa da iyaye, ni daga gidan da na fito. Annabi ya ce wannan dafi ne na jahiliya. Ku musulmai an tafiyar da wannan gabarin ku. Fannasu rajulan, annabi ya ce duk inda kaga mutane mutum biyu ne kawai, barrun taqiyun karimun alallah, wa fajirun shakiyun hayyinun alallah. Ko dai ya zan bawa ne mai da'a, mai tsoron Allah, mai daraja a gun Allah, ko ya zan fajiri shaƙi walakantacce a wajen Allah. Bannasu banu Adam, annabi ya ce dukkan mutane 'ya'yan annabi Adam ne.
Wa khalaqa Allahu Adama min turab. Allah kuma ya halicci Annabi Adam daga turbaya. Asalin ku ɗaya. Asalin ku ɗaya. A hajjin bankwana, a hudubar da Annabi ya ma duniya duka a hajjin bankwana, ka kalli girman abu. Annabi ya ce, ya ayyuhan nas, ya ku mutane, inna rabbakum wahid. Annabi ya ce ku sani ubangijin ku ɗaya ne. Inna rabbakum wahid, ku sani ubangijin ku ɗaya ne. Ala, Annabi ya ce ku saurara ku ji da kyau, la fadala li arabiyyin ala ajami. Annabi ya ce ba fifiko ga balarabe akan wadda ba balarabe ba, wala li ajamiyin ala arabiyyin, ba kuma fifiko da wadda ba balarabe ba yake da shi akan balarabe, wala li ahmara ala aswada. Annabi ya ce haka nan jan fata ba shi da fifiko akan bakar fata, wala li aswada alal ahmar, haka kuma bakin fata bayi da fifiko akan jar fata, illa bi taqwa, sai da tsoron Allah. To amma har yau mutanenmu, wannan yana cikin karantasawar addininka. Har yau haka Allah ya faɗa, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu.
يا أيها الناس إنا خلقناكم من ذكر وأنثى وجعلناكم شعوبا وقبائل لتعارفوا إن أكرمكم عند الله أتقاكم إن الله عليم خبير.
Ya ayyuhan nasu, Allah ya ce ya ku mutane, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha. Allah ya ce mu muka halicce ku daga namiji da mace, Annabi Adam da matarsa na Hawwa. Waja'alnakum shu'uban, sai muka sanya ku al'umma al'umma. Waɗansu suna Ghana, waɗansu suna Niger, waɗansu suna Najeriya, waɗansu suna Togo, waɗansu suna China, wa ƙaba'ila, sai kuma muka sanya ku ƙabila ƙabila. Lita'arafu, Allah ce don kusan junanku. Idan wannan ya zo an san daga waje kaza ya fito. Idan an ga wannan an san dangi ne na suwa ne. Wannan an san family ne na suwa ne. Inna akramakum indallahi atqakum, amma wadda yafi daraja a cikinku shine wadda yafi tsoron Allah da bin Allah. Kaji inda ake samun asali. Wauta ce ta jahiliya, kaga ana jifan mutum da kabilarsa. Har yanzu kana musulmi kana da awar sunna, wai kana ce mai ai kabila ne. A'a, akwai sauran jahiliya a jikinka. Yarenka bai fi yaren kowa ba, ƙabilarka ba ta fi ƙabilar kowa ba, garinka bai fi garin kowa ba. Ana fifiko ne a tsakani ta hanyar bin Allah da bin manzan Allah alaihi salatu wassalam. Ta nan ake fifi. Yare, ƙabilu da Allah ya yi mu nan, hikimar da take ciki, kowa ya san danginsa, kowa ya san wane daga waje kaza yake. Duk asalin gidanku, duk asalin gidanku in 'yan shaye-shaye ne, ba asalin banza ba ne? Ka zan mutumin kirki, wannan shine asali. In da ku bashi aure, ku bashi aure. In ba da ku bashi aure ba, akwai illolin da kuka hango tattare da shi, amma ba wai laifin ƙabilarsa ko yarensa ba. Irin sanda kuka gani duk lalacewansa, akwai irinsa kuma a ƙabilanku. Akwai ko babu? Akwai. Jahiliya ce. Kai ka ce a yarenku ko a familinku babu barayi, babu mazinata, babu 'yan shaye-shaye? Shi yarensu ne suka ce sharaɗi tun da shi ɗan yaren ne sai ya lalace? Jahiliya ne. Ana ambaton wani ƙabila kaza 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 ne saboda a san wani ga inda ya fito, amma ba wai kimarsa a kalli yarensa ko ƙabilarsa wai da ita za a auna kimarsa ba. Wannan dabbanci ne. Mutum idan musulmi ne ko kadangare ne, ubansa ɗan uwanka ne. Kawai magana ya haka ne. In dai musulmi ne, Haka ne ko baka ba? Malam Muhammad, sahabban nan da kake ji da yawa da zaka ji an ce wani Ibnu wani, zaka samu baban ba musulmi ba ne. Sai ya tauye shi? Haka ake yi. In ka ji ana cewa ai kabila ne, ba wai fa ana nufin yarensa kaza ba ne, a ana so a jefe shi. In ka ji ana ce mutum kabila ne, galibin mutanenmu suna so su aibanta shi ne, su jefe shi ne. Jama'a mun fahimta? Sai a ai sabon musulunta ne. E, tubabbe ne. Ma nuru, kowa tubabbe ne. Kowa tubabbe ne. Kawai idan aka ce kai waye ubanka, kace Annabi Muhammadu, to ka sha. Kuma ka isa ka faɗi haka? Idan Sayidina Abubakar shine babanka, musulunta kuka yi. Idan Sayidina Umar shine babanka, musulunta kuka yi. Idan Sayidina Usman ne babanka, musulunta kuka yi. To balle babanka wannan? Kowa musulunta suke. Kawai sai dai a ce su wane sun riga su wane musulunta. Yau ɗin nan kuma akwai wadda zai musulunta, to akwai wadda kuma gobe zai musulunta, akwai wadda sati mai zuwa zai musulunta. To kuma kawai kun riga wasu ne musulunta, amma dai musulunta ku kai, musulunta ku kai. Haka ne. To ana aibata mutum saboda sabon musulunta ne? Ana aibata mutum, wannan jahiliya ne. Mu tattara abin mu watsar. Ba wani yare da wai yaren kawai yafi yaren wani, a'a, babu. Ana duba waye yayi imani. To yanzu Ubangiji na buga mana misali, ga mutanen banza sun fito daga gidan annabta. Ga matar Annabi Nuhu, ga matar Annabi Lut. Rashin imaninsu bai ƙara musu komai ba. Falam yugniya anhuma min Allahi shay'a. To haka ɗan Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam. Haka Annabi Nuhu ya dinga fama da shi. Ya toshe nan, ya buɗe nan, ya toshe nan, har fa ruwan tufana ya fara bulbula. Kai har ta kai ma Annabi Nuhu alaihi salatu wassalam ya ɗebi waɗanda suka yi imani a cikin jirgin ruwan nan. Kaga dai za a halakar da kowa, yana kallon ɗan sannan a can gefe yana kiransa. Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal.
وهي تجري بهم في موج كالجبال. ونادى نوح ابنه وكان في معزل يا بني اركب معنا ولا تكن مع الكافرين. قال سآوي إلى جبل يعصمني من الماء. قال لا عاصم اليوم من أمر الله إلا من رحم. وحال بينهما الموج فكان من المغرقين.
Wahiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Wannan jirgi tana tafiya da Annabi Nuhu da waɗanda suka yi imani da shi a cikin wannan ruwan tufanan. Allah ce kaljibal, in ka hango jirgin zaka ɗauka dutse. Wanada Nuhu ibnahu, Annabi Nuhu sai ya hango ɗansa, sai ya kira shi, ya bunayya, ya ce ya kai ɗana, irkab ma'ana, ka zo ka hau jirgin nan mu tafi, wala takun ma'al kafirin, kar ka zauna tare da kafirai. Kala sai ya ce baban, sa'awi ila jabalin ya'simuni min alma, zan je na faku zuwa ga wani dutse zai ban kariya daga wannan ruwan. Kala ya ce mishi la asima al-yawma min amrillah, ya ce mishi ai ruwan ba ruwan lafiya ba ne, ba wadda ya isa ya samu kariya daga wannan ruwan, wannan al'amarin Allah, illa man rahim, sai wadda Allah ya ji kansa. Suna maganan ya faɗa, ɗan ya faɗa, wa hala bainahum al-mawj, sai igiyar ruwa yayi irin tumbatsa ɗin nan, sai ya shiga tsakaninsu. Fa kana min al-mughraqin, sai ya zama daga cikin waɗanda suka halaka. Ba magana ya kare ba? To shi wannan yaron babansa manzo ne, kuma babansa ne aka fara rantsarwa a duniya a matsayin manzo, kuma ɗaya daga cikin ulul azmi minar rusul.
Haka ya tafi, haka ya tafi. Saboda haka imani na wadda ya imani ne ya aiki mai kyau, ba na gida ba ne, ba na gida ba ne. Matsalar imani ba matsala ba ce ta gida, matsala ce ta wadda ya imani ya aiki. Ba ga Annabi Ibrahim ba, shi kuma tangarɗan na iyaye ya samu. To al'amarin addini na wadda ya tsayaye ne. Allah ya samu dace. Na'am, to sai Allah ya ce
وإبراهيم إذ قال لقومه اعبدوا الله واتقوه ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. إنما تعبدون من دون الله أوثانا وتخلقون إفكا إن الذين تعبدون من دون الله لا يملكون لكم رزقا فابتغوا عند الله الرزق واعبدوه واشكروا له إليه ترجعون.
Allahu akbar. Allah ya ce wa Ibrahim, Allah ya ce sai kuma Annabi Ibrahim. Layin tauhidi kenan. Kasan sauran annabawa ko manzanni kakan samu da'awarsu akan surka da wani abu. Yanzu kamar Annabi Shu'aibu kira ne akan tauhidi da yaƙan shirka, to kuma sai aka haɗa mishi da tauye mudu da mutane suke. Jama'a mun fahimta? Saboda haka yana kira a kaɗaita Allah da bauta kai tsaye, kuma yana kira a daina tauye mudu. Kamar annabi Lot yana kira zuwa ga tauhidi kuma yana hana su wannan mummunan aiki na namiji ya nemi namiji. To shi Annabi Ibrahim tauhidi ne zalla. In dai ka ji sunan Annabi Ibrahim to za a yaki shirka. Babu ƙazanta a bayan ƙasa irin shirka. Annabi yana cewa ana da'awatu abi Ibrahim, ya ce ni ɗin nan addu'ar babana ne Annabi Ibrahim. Duk inda ka ji maganan Annabi Ibrahim, Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wato tuntuni tun tasowansa Allah ya haska mishi hanya. Shi tun kan a rantsar da shi a matsayin manzo ya hangi abubuwa da yawa. Idan aka zo ana roƙon wani ba Allah ba, sai ya gafa wannan nan fa da ake roƙo shi ma fa ya taɓa ganin sa yana noma ko yana kaza ko yana kaza. Wanda ka gan shi ya duka yana noma abun roƙo ne? Shine Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu.
ولقد آتينا إبراهيم رشده من قبل وكنا به عالمين.
Allah ya ce walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qablu. Allah ya ce hakika mun ba mu Annabi Ibrahim shiriyarsa tun tuntuni wa kunna lahu alimin. Allah ya ce muna da ilimi game da Annabi Ibrahim. Jama'a mun fahimta? Ai shi tun tashinsa ya samu a gidansu ana bautan gunki, amma sai ya ji abun fa kai wannan abun wannan. Jama'a mun fahimta? Wa kadhalika nuri Ibrahima.
وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي.
Alqur'ani kenan.
فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر.
فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون. إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين.
Allah ya ce wa kadhalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi wal yakuna minal muqinin. Falamma janna alaihi al-lailu ra'a kawkaban. Da dare yayi, dama ya gamsu gunki kan ba zai yi ba, ba zai yi ba. Don ya je ya zauna da babansa, ya tambaye shi, baban ya ba da amsa, kuma duka amsoshin babu su. E, babu su mana. Ya ce mishi, baba, suratul shu'ara ne nake ji. Qala afa
واتل عليهم نبأ إبراهيم إذ قال لأبيه وقومه ما تعبدون.
Ya ce baba, ya ce da kai da mutanenka ina da tambaya. Afara'aitum ma ta'budun?
قال أفرأيتم ما كنتم تعبدون أنتم وآباؤكم الأقدمون فإنهم عدو لي إلا رب العالمين.
Ya ce mishi afara'aitum ma kuntum ta'budun? Ya ce baba, don Allah ku amsa. Waɗannan abubuwa da kuke bauta musu, antum wa aba'ukumul aqdamun, ku da iyayenku tun tuntuni, domin sun ce mishi inna wajadana aba'ana kadhalika yaf'alun. Yace to na ji, yanzu waɗannan gumaka da kuke bauta musu, da ku da iyayenku tun tuntuni, hal yanfa'unakum aw yadurrun? Suna amfanar da ku ko cutar da ku? Idan mutum ya ce ba zai bauta musu ba, za su mai wani abu? Idan kuma ya bauta musu, akwai wani goma ta arziki? Suka ce mishi babu, amma dai ba za mu bari ba. Shine fa nazallu laha akifin. Suka ce ba za mu bari ba. Sai ce musu to ni fa innahum aduwwun li illa rabbal alamin. Yace to gaskiya ni ba ni ba su, ni dai na riƙe Allah ubangijin talikai, alladhi khalaqani fa huwa yahdini.
الذي خلقني فهو يهدين.
Yace shi ya halicce ni, shi zai shirye da ni.
والذي هو يطعمني ويسقين.
Shi yake ciyar da ni, shi yake shayar da ni.
وإذا مرضت فهو يشفين.
In bani da lafiya, shi zai warkar da ni.
والذي يميتني ثم يحيين.
Shi zai kashe ni kuma shi zai tada ni.
والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين.
Duk kurakurai na kuma shi nake fata ya yafe mini a ranar sakamako. To gumaka kan ai sun raba gari. Allah ya ce falamma janna alaihi lailu, to Annabi Ibrahim sai ya fara lalume yaya za a yi ya gano abin bautarsa. Shi dai bai yarda wadda ya halicce shi nan a ce babu abin da zai yi ba. Ba in neco kenan ba? Wadda ya ce ai neco ne, yawa ba wai neco ne, neco ma Nura neco. Wato fa kaga in nature nan ne, mu kawai dai mun samu ne, ruwa ma ya samu ne kawai sai aka haɗu. A eh mana, kaga ai ba an yi ruwa ne don mu yi amfani da shi ba. In kuma an yi ruwa ne don mu yi amfani da shi, to ai wanda ya samar da ruwan don a yi amfani ai yana da ilimi. Amma in nature ne kawai komai ya samu ne kawai, saboda kawai an yi mata ne kawai nature ya yi maza, kawai sai aka zo aka haɗu. A ba ma nan. Ya zama nan ƙarya ne. Ƙarya ne. To ya ce lallai akwai wadda ya samar da wannan rayuwar wadda kuma ya cancanta a bauta mishi. Falamma janna alaihi lailu, lokacin da dare yayi akan Annabi Ibrahim, ra'a kaukaban, sai ya ga tauraro a sama. Kala sai ya ce hadha rabbi, wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da tauraro ya bata, gari ya waye, ya daga kai bai gan shi ba. Kala sai ya ce la uhibbul afilin, ya ce kai ba zan riƙe duk abin da yake bata ba.
Duk abin da za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan riƙe shi ba. Akwai wani shehin da zai tabbata ne? Allah a Ƙur'ani ya ce fatawakkal alal hayyin ladhi la yamut.
فتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Allah ya ce wa tawakkal, ka dogara, alal hayyin ladhi la yamut, garayayyen nan da baya mutuwa. Wa kenan? Idan shugaban ƙasa ne zai tafi, idan gwamna ne zai tafi, in ciyaman na ƙaramar hukuma ne zai tafi, idan shehinka ne ko waliyinka zai mutu, duk wanda, eh, haka ne, duk wanda zai mutu kuma to za a bashi labarin abin da aka yi a bayansa. Ya cancanta a ce shine abin dogaro? Annabi Ibrahim ya ce la uhibbul afilin, duk wanda za a wayi gari bayi nan, ya ce ba zan dogara da shi ba. A nan fa yana laluman abubuwan ne tukuna. Falamma ra'al qamara bazigan, lokacin da ya ga wata ya fito ƙololo, ƙala hadha rabbi, sai ya ce to wannan shine Ubangiji na. Falamma afala, lokacin da wata ma ya wayi gari babu shi, ƙala sai ya ce la illam yahdini rabbi la akunanna min alqawmi dallin. Yace idan Ubangiji na bai shiryar da ni ba, ya ce zan zama daga cikin mutane batattu.
Allahu akbar.
Yace ya kamata na san waye Ubangiji na, waye mahalicci na. Falamma ra'a shamsa bazigatan, da rana yayi ya ga rana ta fito ƙololo a sama, kala hadha rabbi hadha akbar, sai ce wannan shine Ubangiji na, don shine mafi girma akan tauraro da wata. Falamma afalat, lokacin da dare yayi ya nemi rana shi ma ya rasa, kala sai ce ya qaumi, ya ku mutane na, inni bari'un mimma tushrikun, na barranta daga duk abin da kuke tarayya ma Allah da shi. Inni wajjahatu wajhiya lillazi fatara samawati wal ardi hanifan wama ana minal mushrikin. Yace na fiskantar da fiskana, na riƙe wadda ya kagi halittar samai da ƙasai, ko ma waye yayi sama da ƙasa, ya ce ni na riƙe shi. Eh, yau ai dalilin hutun kenan. A Najeriya baka riƙe Allah ba. Malam, eh, wato ka san wahalan ma, ai akwai wahala, akwai muna wahala. Malam, tun da ka taso, tun da ka taso baka taba shiga gidanku baka tsallake kwatami ba. A haka ka tashi, a haka ka girma, kuma ka zama dan bidi'a. Ai an shaka da yawa, ai an shaka da yawa. Ka riƙe tauhidi da sunna, ka riƙe tauhidi da sunna, a je aljanna a yi shagali da kai. Karka yadda duk waɗannan ababen da kake ganin ana bijirar da su, wallahi ba alkhairin duniya ko lahira a cikinsu. Ka riƙe addininka kawai, ka riƙe addininka. Matsayi dai irin na rayuwar duniya, kai ma daidai gwargwado ba abin da baka gani ba, ba abin da baka gani ba, ba abin da baka gani ba. Saboda kama kanka wa'azi, ka riƙe addininka hannu bibbiyu, ka kaɗaita Allah da bauta, ka riƙe sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya ce wa Ibrahima, haka nan Annabi Ibrahim, iz qala liqaumihi, yayin da ya ce wa mutanensa ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kaga dukkan manzannin nan abin da suke faɗa ke. Duk manzon da ya zo, abu na farko da yake fara kiran mutane shine kaɗaita Allah da bauta. Kaɗaita Allah da bauta shine mafi girman haƙƙi a kanka. Kaɗaita Allah da bauta, kaɗaita Allah da bauta. Kar ka yi wasa da wannan. Idan ka rasa tauhidinka, to ka rasa duniyarka da lahirarka. Duk manzo da ya zo zai kirayi mutanensa, abu na farko da yake kiransu, ku kaɗaita Allah da bauta. Ubudullaha malakum min ilahin ghairu. Ku bauta ma Allah, ba ku da abin bauta da gaskiya idan ba Allah.
Ya ce musu ubudullaha wattaquhu, ku bauta ma Allah, ku kiyaye dokokin Allah. Kamar yadda muka sha faɗa, kiyaye dokokin Allah, kuma kai aka tsara ma kiyaye dokokin Allah don a taimake ka. Shedan ne ke saka maka abubuwa daban-daban. Dokokin Allah, Allah ba ya shimfiɗa dokokin nan ba ne don shi ya amfane su, amma an shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. An shimfiɗa su ne don kai a amfane ka. Zalikum khairul lakum in kuntum ta'lamun. Wannan shine mafi alkhairi gare ku. Allah ya ce inda kun sani. Innama ta'buduna min dunillahi, iyakar abin da kuke bauta koma bayan Allah, authanan, gumaka ne kawai, ababan bauta ne koma bayan Allah. Kun ji abin da Annabi Ibrahim ya ga musu? Innama ta'buduna min dunillahi awthan. Waɗannan ababa da kuka riƙe kuke ta bautansu, ababan bauta ne, gumaka ne, ba su cancanta da a bauta musu koma bayan Allah ba. Wa takhluquna ifka, kuna kirkiran ƙarya ne, cewa wannan ya cancanta a bauta mishi ƙarya ne. Ba abin da ya cancanta a bauta mishi idan ba Allah. Sannan ku ne kuka kirkiri kayanku. Wa takhluquna ifkan, ku ne kuka kirkiri kayanku. Ku ne kuka kirkiri kayanku. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi, lallai waɗanda kuke bautar su koma bayan Allah, la yamlikuna lakum rizqan. Allah ya ce ba za su iya mallaka muku arziki ba duk kashinsa. Sai ya ce fabtagu inda Allahi rizqa, taqdimu mahaqqu ta'qib. Ku nemi arzikin ku a gun Allah kawai. Ba za su iya mallaka muku. Wadda bayi da mallakar rai, bayi da mallakar mutuwa, bayi da mallakar shiriya, bayi da mallakar arzikinka, bayi da mallakar lafiyarka, bayi da mallakar numfashinka, bayi da mallakar komai a rayuwarka, to don me za ka ɗauki wani nau'i na bauta ka bashi? Jama'a mun fahimta? Innama ta'buduna min dunillahi awthanan. Yace duk waɗannan ababa da kuke bauta musu koma bayan Allah tarkace ne kawai, ababan bauta ne da ba su da ma'ana, ba su cancanta ba, gumaka ne, shiririta ne. La yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku komai ba. Innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqa. Waɗannan ababa da kuke bauta koma bayan Allah ba za su iya mallaka muku komai ba. Wato ka gane haka, ka gane haka. Shari'a a hannun Allah take, a hannun Allah take. Amin, a hannun Allah take. Arziki a hannun Allah yake. Ba wani wanda yake da mallakan waɗannan ababa. Shi yasa ka duba Alƙur'ani, wato duk inda Allah ya zo maganan kore wani abin bauta ba shi ba, sai ya ce maka baya cutarwa, baya amfana. Ka gane haka, baya cutarwa, baya amfanarwa, baya cutarwa, baya amfana. Fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arzikinku a wajen Allah. Shine Ar-Razzaq, shine mai azurtawa. Wa abuduhu, ku bauta mai, washkuru lahu, ku gode mishi, ilaihi turja'un, kuma zuwa gare shi za a maida ku. Zuwa gare shi za a maida ku. Shikenan fatal ba iya fa maganan kenan. Ba wadda ransa yake hannunka, ba wadda numfashinka yake hannunsa, ba wadda komai. Yanzu kai ma Nuru, aka ce maka Najeriya nan numfashi da muke sha da su lafiya ma majalisar ƙasa ne za ta yi budget. Yawwa, haka ne. Saboda haka kana zaune shugaban ƙasa sai ya mutu ya barka, kana zaune gwamna sai ya mutu ya barka, sanata sai ya mutu ya barka, saboda kasan ba shi yake kasawa ba. Kai a ce maka to kowane shekara za a dinga shekarun 'yan ƙasan za a danka ne a hannun shugabannin, wani sai ya kwashi shekara biliyan 1. Eh, kuma har yau ba maganan da muke yin nan, har yau muna da ƙauyukan da ba su da alaƙa da wani amfanin gwamnati ta nesa ko ta kusa.
Babu wani abu da za ka ɗaga a cikinsu wadda wannan abun ke alaƙa da gwamnati, in ba don Allah ba za su rayu ne? Ba za su rayu. Har yanzu akwai ƙauyukan da haihuwa mace in za ta yi wata sai an ɗauke ta a jaki a fita da ita. To in ba don Allah ba waɗannan za su rayu ne? Ba za su rayu ba. Ba za su rayu ba. To ka fahimci kawai malam, kai fa ribarka kawai ka bi Allah. Ka tsaya ka yi addininka. Ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Ka tsaya ka kaɗaita Allah da bauta. Komai a hannun Allah yake. Duk inda ka ji an ce min dunin layi, koma bayan Allah, wallahi malam ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah. Ba wanda yake da mallakan wani abu idan ba Allah. Ba wanda yake da mallakan wani abu in ba Allah ba. Shine a nan ya ce la yamlikuna lakum rizqan, ba za su iya mallaka muku wani arziki ba. Wato ka gane haka. Za a wahalar da kai, za a daina wahalar da kai wajen kai ka wajen bokaye da sauransu. Wai a ce ga wani nan shi an kai ka wajen shi, wai shine wai za ka ci zaɓe. To ya tsaye da ɗansa mana ya ci zaɓen. Bai so? Yana so. Yana so. Saboda ka idan aka karasa kima na tauhidi, karasa kima na tauhidi, to sai a mai da kai wani gabo-gabo. Haka ne? Irin masu ba da wannan lakanin ne. Mata ne suke zuwa gidansa suna karɓan lakanin mallakan miji, amma shi kuma ba akwai 'ya'yansa biyu zawarawa a gidan. Yarima. Eh, shi yana ba da lakanin da zaki mallaki mijinki, amma shi an sako mishi 'ya'yansa.
Bayi kenan.
Eh, to kai yanzu ya ce zai ba mu wata lakanin da za ta mallaki mijinta, a yare na mata hankali. A yare na mata hankali. To haka ne. Allah ya sa mu dace. Allah madaukakin sarki ya ce wa abuduhu washkuru la, ku bauta ma Allah kuma ku kadaita shi da bauta kuma yi godiya, ilaihi turja'un, gare shi ake mai da ku. To jama'a sai mu kwana, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu daura. Wa subhanaka allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ina tambaya ne kan halaccin bin sallan waɗanda suke da irin aƙidan shi Allah ne.
Kai wannan yana tambaya ne akan halaccin bin sallah bin wadda ke da aƙidar kowa Allah ne. Wannan ina yi musulunta ma balle a bi shi sallah. Ai wannan ba ma musulmi ba ne balle a zo a yi maganan a bi shi sallah ko kar a bi shi sallah. Wanda yake da awar kowa ma Allah ne? A to kai wani Allah zaka bautawa?
Gaskiya ne.
Wannan ba musulmi ba ne, ba musulmi ba ne. Allah ya samu dace.
Amin.
Amin.